Assalamu alaikum. Yau malama da zafin ta fito. Na zo don labari da nake son da kai da ita da ni da waye duk mu tare mu ji labarin nan. Muna buƙatar shawara ku akan labarin nan, muna buƙatar taimakon ku akan labarin nan. Wata ce take bani labarin kanta. Ta ce abin ya faru da ita, kuma yanzu haka tana cin abin da Allah, tana neman shawara. Ta ce ita 'yar wani gari ce, ta zo wani gari karatu, irin daga garin ku, kamar ka zo daga Jigawa ka je Katsina karatu, ko daga nan ka zo Kano karatu. In fact, Kano ta zo karatu. To iyayenta ba masu ƙarfi bane ba. Tana karatun ta gaba da secondary school. Wani cousin ɗin take taimakon ta, yana dan aiki, an tashi kuɗin makaranta, a buga nan, a buga nan, a buga nan dai, yana dan taimaka mata, ta dan buga ya taimaka su biya kuɗin makaranta. To boarding take saboda ba 'yar Kano ba ce. Dan abinci da za a ci, dan waye dai haka suna managing. Kawai sai ta game da wani mutum, wani alhaji. Ya game da ita a hanya, ya ɗauke ta kai ta je salon, sun gama suka fara soyayya. To da suka fara soyayya, tana da ƙawa. Ƙawan nan ta kamar aminiya ce a wajenta. Sai ta ce mata gafa abin da ya faru, ita kuma ko tana can garin nasu. Sai ta ce gafa abin da yake faruwa da ita, kaza kaza kaza. Sai ta ce idan tana son shi ba matsala mana, ta aure shi in ta tun da yana mata wahala da sauransu. Daga baya sai ya ɗauki kuɗin makaranta ma shi yake biya, duk wani shopping ya zo ya mata. Daga baya su kenan ya ce maganan aure. Ta kuma sai ta ce ta ga daman ya samu ya ɗauke mata abubuwa, tun da iyayenta ba masu ƙarfi bane, taimaka mata ake a biya kuɗin makaranta da sauransu. Ta ba da kai bori hau ai aure, tun da maganan aure shi. Babanta ba da ta yi ba, ya samu matsala a ofis, ba shi da lafiya, so ya riga ya tafi. Sun ji da kuɗin magani za su ji, kuma ita ce babba a gida, tana da ƙanne, ko da karatunta ko da karatun ƙanne ko da abinci. So mutumin na kawai ta ce sai ta sadu da, ba wai tana wani sassa sosai bane, dan matansa uku, ita ce ta huɗu. Kawai sai ta haƙura haka saboda magana aure, kuma yana taimakon ta. In fact, ya ɗauki ƙaninta ma ya kai shi a makaranta a nan Kano ɗin again. So sai ta ce to shi kenan. Aka zo aka yi maganan aure, aka je aka tambaye aure, ranar aure ta zo, aka zo aka ɗaura aure, aka hidimar biki, aka gama. To ta ce bayan an yi biki sai ta kula da mijin nata yana da wani irin halaye da batta so, kuma bata fuskanci halin ba sai bayan ta yi aure. Na farko dai ta ce mijin nan ba shi da sirri. Da abin da ya faru tsakaninsu ko abin da ya faru a gidansu ko wani abu, yana da wani abokanai da yake gaya wa da kuma ƙawayenta. Ta ce kaga babu sirri irin wannan abu, in faɗa suka sai ya faɗa, in wani abu ta ce daidai da sunnar yana zuwa ya gaya ƙawayenta. Kaga ai babu daɗi irin wannan, wannan ai ba mutum bane, duk mutumin da bai da sirri ba mutum bane. Ta ce abin nan da yana damunta. To akwai wata aminiyarta da suka shawara aure, ta ce ta aure shi. Kasan tana da numbar mutumin, yana da numbar ta. Dalili saboda ai a dalilin ta ne da farko, kasan ana soya, kana da yar ƙawarka da zaka hada da saurayinka, ana dan gasa, ana dan mutunci, ana dan in kun yi faɗa ya shirya ko da irin sauransu. Komai sai zai gaya ma ƙawar ta. Sai ta ce gaskiya ba ta so ya je na gaya ƙawar ta mai ta fito masa baro ta gaya masa, ya ce ta haƙuri, waye waye, aka wuce magana. Shi ya ma goge nan ba ƙawa waye waye. Ta ce to falillahi alhamdu. Ta ce aka ci gaba da zama dai ana gurgurawa haka, da daɗi ba daɗi ana managing. Da farko sai ya fara kuduro mata da wasu halaye. Suka ɗan yi faɗa satin tsaye da aure. Ta ce ta kamanta ce a'a, tun daga abin da ta ce to shi tun daga faɗa sai ta ga an shigo da abokanai ciki, an kira ƙawar, ta ce to wannan mutumin mutumin gaske ne kuwa? Ta kamanta ta sai ta ce kai, bari dai ta yi haƙuri ta bashi dama. Ta ci gaba, suka ci gaba da zama, aka zo aka sulunta, aka ta ce ita ba ta son sa mutane a magana, ya ce ta yi haƙuri, waye waye. Sannan ta ce magana ta biyu, ga haɗa haɗan faɗa, ga haɗa faɗa, sai ya je ya samu wata ƙawarta, tunda ya san ƙawayenta sun kai guda uku, sai ya ce mata bata zo gidanta ba, ai ba ta son a zo gidanta ne, kaza kaza. Ta ce tana da wata ƙawa lokacin tunda ta aure ko bata ta kira ƙawar, ce mata haba wance, muna makaranta tare har na aure, tsakani da Allah ki ce min baki zo gidana ba. Ta ce a ba zan zo ba, ke da ba kya son a zo gidanki. Ta ce ba na so a zo, ta yaya aikin wance ɗaya ƙawar ita ta gaya ma mijinki su muka yi wa, sai ta faɗa. Ta ce wance garin ya aka yi haka? Ta ce ai mijina ma ba kiranta a waya bare su magana da mijina. Ta ce to suna magana da mijinki, ba su daina ba. Kaga ya mata ƙarya. Ta ce min kun ga min ƙarya dai a wannan da ya ce ya rabu da ita, bai rabu ita. Da ya zo gida ta ce na ɓata da muka yi faɗa. Na ce dan me za ka yi zo ban haƙuri, sharrin shedan ne, in Allah da ba zai ƙara ba, waye waye waye. Ta ce saboda bakinsa baya shiru, kuma kun san halin ƙawancen yanzu, a zo wani abu naka a sani, ka zo ka faɗa a ta wannan TikTok a dinga bamu labari, babu daɗi abin. Ta ce duk da ta avoiding, ta ƙyale wannan. Ta ce ana haka ana haka, yana yawan yin yan tafiye-tafiye a business ɗin shi. Wata ran ya tafiya ya daina ta ɓata da ita, kuma irin abinta da mai miji ɗin nan ta zo, a me faru, haba kaza kaza, ka faɗa ko menene. Kawai sai ce wallahi na son wani abu ne da ita, yana son ya tambaye ta wani abu ne in za ta yi. Ta ce menene? Sai ce wai Wai yana son zai neme ta ta baya. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, mutum ba gay bane, ya za a iya ce haka? Sai ta ce masa, ya za a yi haka? Ai ba haka ake lamari ba, ga inda Allah ya ce kaza. Ce wai ya ji ana faɗa, wai yana so ya gwada ya ji da daɗi ko ba daɗi. Kambu shi kenan. Sai ta ce don ta gwada iya gudun ruwansa a yanda take bani labari. Sai ta ce bari ta ce za ta yi. Ta ce tana da ɗan ƙiba, ko ba haka ba? Wai sai ta ɗan haɗe cinyoyi haka dai ya yi a cinya, sai ya ɗauka wai a can ya yi. Jama'a, labari ne mai kwance kai, kuma na san mata da yawa suna cin irin wannan a halin, sun kasa faɗa ne. To mu za mu zama voice ɗinsu, shi yasa na faɗa, kar ku ce ni rashin kunya. A yanda ta gaya min kenan. Ta ce da ya gama izo ya dinga mata alƙawarruka, ya dinga sayan kaya yana bata, ya rinka mata surutu, yana mata soyayya, yana cewa wai ashe abin da suke ji da daɗi. Iskanci kai kala kala ne. Ta ce bata tun da ta aure shi bata taɓa ganin sa a wannan yanayin da farin ciki ba da ya aure ta da suka yi wannan. Amma ta ce min ita bata bada an yi ba, ga yan dabarar da ta yi. Na tambaye ta, ta ce haka. Na ce okay, ba zan danna cikin zance sosai ba, akan hankali zan sai zai danno. Shikenan, izo da man zai tafiya, ya ce sai ya ƙara kwana 3 kaza kaza. Kwana 3 nan ana haka. Bayan ya zo ya ce ya tafi, ya ce mata zai sati yana tafiya ta fara harkokin, sai kwana ɗaya biyu sai mata waya, ce shi fa gaskiya gashi nan yana dawowa. Ban gane kana da ba suna yi saboda yana missing wannan abin. Ta ce a'a, kaga gaskiya ba kyau yi ta nan, kuma gashi an ce yana haifar da waye waye ka. Sai ce to amma ba su yi ta nan mutu, su yi ta daidai mai inda suke yi da. Kun ga zai mata wata dabarar again. Sasa she's just 24 years old ita din. To zai mata wani wayo. Daman mun riga mun san masu irin wannan halin. Da farko ce ake idan aka aure ki, mutum yana yi ba zai gwada miki ba, sai ya bi ki lafiya lafiya. In ya gama gargaza ki da kuɗi da waye, waɗanda ba su da wayo, sai ya fara neman ki ta nan inda ba za ki iya magana ba. Ki riga kin anshi, ki riga ki ya kashe ki da bada kuɗi. Daga baya ba yanda za a ki fito abin haka suke dabara. Idan kuma ya latsa kika ki latsuwa, sai ya ce wannan ba za ta latsu ba, sai ya ƙyale ki hankali, sai ya lallaba yanda za a aure ya mutu ya kore ki. Mun san irin waɗannan da yawa. Sai ta ce ita a'a, gaskiya a'a, waye waye. Na ajiye muku daidai na yanzu, a daidai nan ake, bai zo garin ba tukun bare a kai gana. Ɗaya kenan. To kafin nan ta ce min kuma a waya, irin kai da mijinka kayi sabon aure ana yar soyayya, sai ta tana saka hotonta ita da shi ko da yaushe a cikin story ɗinta na TikTok, oh, sorry, na WhatsApp. To akwai wani tsohon saurayinta da suka kamar za su yi aure ma, Allah bai za su yi auren ba, kawai sai ji ta aure. Sai ta ce ita bata goge nan boy ba saboda yana da mutunci, suna gaiso mutunci. Kawai sai ta kira shi, sai ya kira ta, ya ga hoto, suka gaisa, ce mijinki ne masa ya mata chat, mijinki ne? Ta ce mijina ne. Sai ya ce a da kyau, kaza kaza. Ce sai kawai kika aure bai gaya mana ba, waye kawai ni daga na ce ina son auren ki, suka dai wasa suka dace. To Allah ya bada zaman lafiya, waye waye. Ya ƙara tambaya, mijinki ne? Ta ce iya. Ce okay, sai ya shiru. Ta ce bayan an kwana biyu ta manta, tana kawai sai kuma kiranta, sai ya kira ta, sorry, da wancan chat ne, sai ya kira ta. A wani yana kiranta, daga lafiya, suka gama gaisa, ya ce nan Allah wata magana yake so in ga miki, ce idan wata ce ba zan iya ga mata, amma ke saboda irin zaman da muka yi da ke da yanda na san ki ka san mun yi aure, gaskiya ba zan iya rufe ki abin nan, ba na so in ɓoye abin nan, eh ki ji ba daɗi. Da ta ce menene? Sai ya ce mata mijinki ne wannan kika sa hotonsa? Ta ce. Sai ya ce mata gaskiya ki je ki HIV test. Ni HIV test me ya faru? Sai ya ce mata ki je ki ya kuka yi, ki je ki da HIV test ɗin tukun, number one. Ni ma da ta zo daidai na sai na datse ta, sai na ce mata a garin ku idan zai aure ba HIV test ne? Sai ta ce ana yi sosai ma, a garin su ma ba a daura aure sa ina ce ai ko ina ne a Najeriya yanzu, in fact a duniya ma. Sai ta ce shi da ya zo ɗaurin aure, tun da garin da yake ba ɗaya da ita ba, garin da take karatu ba ɗaya da garin su ba, so da ya je garin ɗaurin aure da mutanensa ya sauka a hotel, zai kwana, washe gari da safe za a ɗaura aure, ko ba haka ba? To kawai da aka tambaye shi zai kawo test, sai shi ai shi ya riga yayi nasa nata. Sai ce su je su yi. Ka san a gidana ma haka ake haɗa ka, domin ba haɗa ka ba tunda ka isa ba za a ce to ku je ku tunda da wayanka zaka gani. Suka tafi yin test shi da ita. Suna zuwa sai ce ai shi ya riga yayi nasa. Sai ce akwai wani asibiti da ya sauka kusa da hotel ɗinsa, su je a mata anan. Suna zuwa aka ibi jininta, sai ce zai taho da result. Kuma tunda ita ba ta da shi ma, idan aka yi ai ba za a ga komai ba. Ana yi aka ce ba ta da shi, shi ma ya ce bai da shi. Suka zo suka ba wa masallaci, daman masallaci kaiwa ake yi ai. Suka ba da result ɗinsa a masallaci, aka ɗaura aure. Yauwa, to abin ji a nan shine, wato Wato sakacinmu ya kai sakacin da ba za ku je a je da wani a ɗaura a duba a yi test a gaban kowa ba. Sakacin namu.